Bismillahir Rahmanir Rahim. Menene mafita? Kashi na 51. Dariya ce kaɗan suka samu wuri suka zauna a baranda. Yana yi mata fira tana amsa mashi cike da sakewa. Haurara ta fito ta kalle shi ta watsar ta wucewarta ba tare da tanka masa ba, duk kuwa da tana jin kiran da Ruma ke mata bai sa ta jiyo ba. Me damuwarta? Ga lambarta sai ka tambaye ta, dan na san lafiya maka rabu da ita. Oke, sanya min, dan ban san irin wannan halin ya haɗa ni da ita. Yes, ina bayar ka. Ruma ta furta tana sanya lambar cikin wayarsa. Sai dab da magariba suka rabu cikin nishaɗi. A daidai lokacin kuma Hamid ya farka ya fito fat ɗin Ardo kenan suka haɗu da Abid, kallon juna suka yi. Hamid ya miƙa masa hannu cikin ɓoye damuwarsa. Ya ka tashi? Normal. Masha Allah. Tunda uncle ɗinmu ya warware, ina son idan mun fito masjid, da Allah kai min jagora zuwa gaban Ardo na kuma isar da saƙon son auren ɗiyar Karuma. Oke, kada ka samu damuwa, mu je masjid ɗin, kada mu yi missing ɗin jam'i. Ba haka Abid ya so Hamid ya nuna ba, damuwarsa ya so gani ta yarda zuciyarsa za ta yi fari sal. Oya, mu je surukina, ko in ce ɗana. Maganar Hamid ya doki kunnensa. Kallonsa ya cikin tsare gida, Hamid ya sakar masa murmushi. Ya yi gaba ya raka ƙiyarsa da rara. Ji yake tamkar ya sha ƙosa. Kai ne babban matsalata tun a can baya, yanzu kuma da nake farin cikin samun ikon amshe ta, za ka sake zame min matsala. Ya ambata a cikin ransa tare da rufawa Hamid baya a fusace. Iya karamci Momi da Hamid sun gansa masarautar Ardo Abdulsalam. Kwanarsu 3 suka yi haramar tahowa dukkanin saboda hutun su Ruma ya kusan karewa. Gashi Mami na son biyawa da su Maroko. A cikin kwanakin da suka biyo baya, Abid ya takura ma Ruma wanda sai da ya nasarar nunawa kowa ita ce wanda yake so tun da can. Ai kam kowa ya nuna farin ciki da lamarin, amma banda gefen Mami, wacce ta nuna tamkar bata gane me yake nufi ba. Hamid ya nemi tada hankalinsa, Momi ta tura masa sako akan kada ya kuskura ya bata kunya a cikin mutane. Ya fahimci kalmar bata kunya shine kada ya nuna abin ya dame sa idan yana son su shirya. Duk da suka so su wuce a kwanaki ukun da suka yi, Ardo ya hana. Dole suka bari zuwa washe gari kamar yadda ya nemi alfarma. Da yammacin ranar Daɗin Rauda na tare da Ardo a bedroom ɗinsa. Muhammadu Nasiru, na kira ka ne akan maganar da Abidin ya zo min da shi kwanaki 3 da suka wuce. To yanzu ya kuma zuwa shi da ɗan uwansa Muhsin. Sannan abbansa da kansa shi ma ya yi min maganar. Duk burinsa ɗaura ma Abidin aure da Ruma a wannan lokacin. To duk ban ce da su komi ba, haka ban yi maganar da kowa ba. Sai kai, shi ma saboda ina son tambayar ka hasken da ka ɗauka akan tarin da yaron nan Hamidu ya sarƙe da shi a lokacin da Abidin ya zo da zancen. Shin a matsayinka na likita kuma masani akan halayyar ɗan adam, me ka fahimta dangane da shi? Baba, na fahimci da soyayyar Ruma a tare da Hamid, domin bayan ya farka na zauna da shi kan idan yana son aurenta ne zan shige masa gaba, amma ya kasa amsa min da iko a'a. Sannan na gano yana son ta sosai, sai dai ban san me ke bashi tsoro ba da har ya kasa furta min. Shikenan, na san abin yi saboda ba za mu yi wa yarinya dole ba. Haka ne baba, saboda gudun ɓata zumunci shine babban dalili na. Amma yanzu bayan la'asar ina son ganin kowa a falon baki, dan ina son yin jawabi da kowa zai fahimta, gudun kada a soma duban lamarin ta wani siga. Tam shikenan, yadda ka ce ɗin hakan za a yi. Allah ya muku albarka. Amin baba. Falon ta cika da jama'a amma bai kai na ranar ba saboda mafi yawancinsu sun koma gidajensu. Waɗanda ke nesa ne kaɗai suka ragu, irin su Abid da su Ruma, sai su Jauhar da Ramla wanda babansu ke zaune a Yola. Sa'ar su Ruma ce su, don haka yanzu su shida ne 'yan mata kansu haɗe, domin Husna sun ɗinke da Rauda. Assalamu alaikum, barkanmu da sake zama a karo na biyu wanda na nema da gaggawa saboda warware wata matsala da nake son kowa ya bani aron hankalinsa a kai. Ardo ya ja fasali sannan ya ɗora. A game da maganar son auren Ruma ƙarama wanda Abidin ya zo min da shi, shine na ga bai kamata a matsayina na mara ƙarfi a gefenta ya amsa kai tsaye ba, shine na ga dacewar in bayyana wa a cikin jama'a don su fahimta. Ko me kuka gani? Haka ne Ardo, muna sauraron ka. Abban su Abid ya amsa kai tsaye ba tare da wani nuna jin haushi ba. Madalla. To a gaskiyar zance ni Abdulsalam haƙƙin neman aure na Ruma ƙarama yana hannun mariƙinta, domin ko da mahaifinta ya bayyana to wanda ya fi dacewa da a tambaya izinin aurenta shine Alhaji Ahmad. Idan ya amince tamkar mahaifinta ya amince ne. Da haka ni a matsayina na dangin nonanta ban isa aurar da ita ba sai da izinin wanda suke Suke a matsayin dangin mahaifinta, wato su Hajiya Aminatu. Ina fatan wannan jawabin nawa ya gamsar da Abidjan tare da makarrabansa. Eh Ardo, mun gamsu. Allah ya ƙara girma. Muhsin ya ambata a hankali. Alhamdulillah. Sannan ina mai yi wa Abidin alƙawarin zuwa har garin Kaduna neman masa auren Ruma wurin Alhaji Ahmad. Dariya Abid ya sanya bai ko jin kunyar idanun mutane. Ja'iri, ku kalle sa, sam bai san kunya da kara irin na fulanin asali ba. Dadin Rauda ya ambata a cikin murmushi, kuma idanunsa na kan Hamid wanda ya hango tashi hankali cikin idonsa, domin in ba gizo idanunsa ke hasko masa ba, har rawa ya ga jikinsa na yi. Daga nan taron ya watse, inda ana fitowa Ruma ta fakaici idanun mutane ta ja hannun Abid suka fice wajen gidan. Suka zauna a bayan bishiyar mangwaro yadda babu mai hango su sai idan ka biyo ta bayarta. Abid, me haka? Shin ka ji na ambaci zan aure ka? Da kake son a ɗaura min aure da kai ba tare da neman shawara ta ba? Gani ne na kai isar da in haka ne ba tare da kin bijire min ba. Kai asuwa to a jininka wanda ya dace da aurenki? To kama makaro, domin ruhin Ruma tuni ta baiwa waninka wanda shine mafi cancanta da ita ba kai ba da ka same ta a sama ba. Waye shi? Idan lokacin ka san shi yayi zaka sani. Okay tam, yayi miki kyau. Tunda har so yana iya zama ki da har zaki tari tsabar idanuna ki ce wai a sama na same ki. To da a me ka same ni idan ba a saman ba? Ruma, baki min halarci ba. Wallahi ban taɓa kawowa zaki iya tarana kina faɗa min maganar da duk ya zo bakin ki ba. Amma babu komai, rayuwa ce. Kuma ki sani wannan barazanar naki ba zai taɓa ƙarya min gwiwa ba har sai na ga abin da ya ture wa buzu naɗi. I'm sorry Abid. Kada ka fushi da lamarin domin tuni Allah ya nuna min zaɓinsa. Shi yasa kaga na ba da gaskiya a lamarin duk da ina cike da shakka a kansa. Wai waye shi? Kan bar zancen sanin waye shi. Ina ganin hakan zai fi mana sauƙi. Dr. Hamid ko? Shi ka kawo a ranka? Ba kawowa ne ba, na san shi ɗin ne a ruhinki, tunda idanuwarki sun gaza ɓoye hakan. To ba shi ba ne malam. Me na fushi akan na hasko karatun ruhinki? Abid, kana son mutuncinka ya zube a idanuna ko? Ina ko zan so ya zube, Beauty? Tashi tsaye ta za ta bar wurin ya janyo ta ta faɗo jikinsa. Idanu waje take dubansa, yayin da shi kuwa ya limshe nasa yana jin wutar ƙaunarta na kuma ruruwa a ƙirjinsa. Ba ta yi ƙoƙarin janyewa daga jikin nasa ba, ta soma magana, hawaye na bin ɗinta cikin mugun rauni wanda Ba ta yi ƙoƙarin janyewa daga cikin nasa ba, ta soma magana, hawaye na bin ɗinta. Cikin mugun rauni wanda da kaji ka san tana jin ciwon afkuwar lamarin rasa mai martabarta. Wato tunda ka san ko ni wace ce, ba ni da abin da zan riƙe a matsayin yi maka kashedi akan rungumar da kai mun ko? Ba komai. Ni ma ba a san raina lamarin ya afku ba. Allah zai saka min domin ya sani da cin zalin da aka yi min. Janye jikinsa ya yi nufin yi, amma ta janye ta hanyar kankame sa tana jan hanci. Dan Allah Ruma, ki min afuwa. Wallahi ba manufata kenan ba. Kuma ki sani ni ba budurcinki nake muradi ba. Ke ɗin nake so da ƙauna. Tun baki mallaki hankalin kanki ba, domin tun kafin azale afka miki nake son ki, amma bai bayyana kansa ba sai bayan an keta miki haddi. Dan Allah ki aminta da zance na akan gaskiya suke. Janye jikinta ta yi ta koma inda ta tashi ta zauna ta sunkuyar da kai. Afwan Ruma. Ya wuce, kuma ina yi ma fatan alkhairi akan ƙaunar da ka nuna min tun ban san kaina ba da kuma sadda na san kaina. Na gode. Ɗagowa ta ta kalli cikin idanunsa ta sakar masa murmushin, ta maido mata da martanin cikin motsa yatsun hannunta. Suka ba da sauti ta ce, kai ne second choice ɗina. Idanu ya ware kafin ya samu damar magana, ta bar wurin da sauri. Da idanu ya raka ta yana mai maimaita kalmar a ransa, sai ji sam bai kwanta masa ba. Tana shiga cikin gida da Hamid ta ci karo tun kafin yi mata magana, ta ce, Uncle Abid yana da kirki fa. Kallonta ya cikin tsare gida ta kwaɓe fuska. Kina yi min kuka zan zane ki, babu ruwana da muna baƙon wuri ne. Ya furta cikin matsowa zai kamo ta. Ja baya ta kafin ya matso hannu, ya miƙo hannu har ta arce da gudu. Sosa goshinsa yana mai jin kamar ya janyo gobe su bar garin domin ya gama isarsa. Washe gari suna isar da sallar subahi suka ɗauki hanya. Yadda aka yi tafiyar farko haka ma wannan karan aka yi. Sai dai a motar Hamid sun samu ƙarin Rauda, wacce idan su Ruma sun wuce za ta koma gidansu Abid ta yi musu kwana 2 kafin ta koma school.
Wanda daɗin take shirin canja mata domin ba zai yarda ta koma Mexico ba. Tafiyar suke yi, Hamid yana dakon jin surutan Ruma, wanda a wannan karin yake muradi, amma kamar ta san yana son ta yi, sai ko ta kame bakinta tana aikin latsa waya, tana kuma sauraron firar Rauda da Momi, wanda take bata labarin yadda karatun su ke tafiya a birnin Madina. Yau ba surutun ne? Ya ambata cikin raɗa kuma yana kallon titi tamkar ba da bakinsa maganar ta fito ba. Ina koyar rage damun mutane ne da surutu. Ta amsa ita ma cikin raɗan ba tare da ta dube sa ba. Ajiye wayar a loka. Switch off ɗin wayar ta, sannan ta ajiye ta mai da kai gefe. Kallon ƙeyar ta ya girgiza kai cikin cije lips. Momi, wai idan mutum ya fiye takura maka, me ya kamata kai masa dan karama? Kai banza da shi, dan ya gaji zai daina. Tunda sai da mataimaki zai ji daɗin ci gaba da takura. Na gode, momi na. Sister, wa ke takura ki? Ki bar zancen diya, sai mun keɓe. Dan ban son uncle ya ce ba ni da kunya. Ina zancen saurayi a gabansa. Momi, ina ga ɗiyarki na neman jikinta ya tsami fa. Kun fa kusa ai. Momi, Allah ban san me Ruma ke son zama ba. Ke dota, me ya haɗa ku? Momi, wallahi ban san me ne masa ba. Hamid, me tai maka? Shiru yayi dan bai da abin cewa. Siririn tsaki momi ta ja, ta ce ai ta dai kusa tafiya ta huta da yi ma laifi. Juyowa yana kallon Ruma, ita ma daidai da ta jiyo harara wulla mata, ta ko fashe da dariya har da riƙe ciki. Momi, kina kallon ta ko? Yo Hamid, kaga inda aka taɓa haka? Mutum dariya alhalin yana da bakin yin sa? Shikenan momi, ci gaba da goyon bayarta, ta gama raina nan. Allah uncle, ba zan taɓa raina ka ba, kuma ni ba da kaina nake dariya ba. Wani abu na tuna ya sanya ni dariya. A dai ji tsoron Allah sister. Rauda ta furta. To, ga ma abin gidan. Dariya suka sanya, amma banda Hamid da ya kuma tsare gida. Wayar take son ɗauka, tana tsoron ta kuma wani laifin. So take ta ci gaba da fira da Aliyu, dama da shi suke fira. Ya ce ta ajiye, to ta san zai iya kiranta in ya gabata online. Shi yasa ta kashe wayar gabaki ɗaya gudun balbalan Hamid. Ganin hankalinsa akan hanya, sai ta miƙa hannu za ta ɗauka, tana sauke hannu akan wayar. Ya ɗora nasa akan hannunta yana cewa janyewa ta nemi yi, ya haɗe yatsunta ya matse. Lips ɗinta ta tana son fasa ihu, ya watso mata harara, sai ta sakar mishi murmushi. Ware ido ya ta langaɓe kanta, sai kawai ya hasko wani lokaci a can baya, zamanin haihuwar Khalifa, sada ta tsare sa sai ya amsa yana son ta. Murmushi ya saki tare da janye hannunsa ya riƙe siyarin da kyau. Yana ci gaba da murmusawa cikin gyaɗa kai kamar wanda ke bin waƙa. Da idanu take bin sa kawai cikin tunanin abin da ya sanya shi nishaɗi. Babu abin da zuciyarta ta raya mata sai ya tuno ya kusan isa gida zai ga matarsa. Tsuke baki ta kwanta a cikin seat, ta ɗaga kai sama tare da lumshe idanu. Ta fasa kunna wayar baki ɗaya. Ba wanda ya kuma magana a cikin su. Momi karatu ya ɗauke hankalinta, Rauda ta yi bacci. Ruma kuwa likimotai kamar mai baccin, sai kaɗai ce da Hamid. Karatun Ƙur'ani ya kunna, ya rage volume, yana bi a hankali. 2 PM suka shigo garin Kaduna, direct gidan Umma suka nufa bisa umarnin Momi. Suna isa gate, Ruma ta dafa ƙirji tana kiran sunar Allah Asabur. Kallanta kawai Hamid ya furta kalma ba. Har ta kusa shiga falon Umma ta tsinkayi jin salatin Mami. Ai kafin ta kai ƙarshe ta dawo a guje a wurin. Baby na, ga mahaifinki a matsayin mai gadi. Kalmar da ya doki kunnenta kenan wanda ya fito daga bakin Mami cike da mamaki. Tsira mutumin da Mami ta kira da mahaifinta idanu ta yi, tana hasko kwatancen da mamanta ta rubuta nasu a cikin diary. Dogo baƙi, tabbas haka nan yana da kyawun fuskarsa, amma da alama babu gayu balle halin kyautar alfaharin, ta ambata cikin ranta. Ke kuwa, ta mai gadi zai zamo mai gayu da kyauta alhalin yana nema ne cikin aiki mafi ƙasƙanci? Wani sashi na zuciyarta ya bata amsa. Yes, ba zai taɓa samun damar ajiye abin kansa ba tunda ya tufafi da zalunci. Ta ambata a fili, hawaye na bin cheek ɗinta. Kallon Momi ta yi, ta girgiza mata kai. Ɗauke kanta ta yi ta Mami da mutum mai amsa sunar mahaifinta da kallo. Tana tunanin hukuncin da za ta yi masa ko ta ji sauƙin baƙinsa da take gani. Hajar, na tuba tun bayan wasu shekaru. Samun damar da zan koma Saudiya ba wa Dada haƙuri ne na rasa. Ya furta gwiwarsa a ƙasa, fuskarsa na zubar hawaye. Dada, Dada ka yi wa laifi ko Ruma? Dukkaninsu ni mai babban laifi ne.
Amma na tuba, ku yafe ma. Babu wanda zai yafe maka, Ruma ta ambata cikin fushi. Kallonta ya kuma yi, kallon Little, sannan ya maida kallonsa akan Mami. Ya ce, Hajar, cikin su waye ɗiyata? Babu wanda ka haifa a cikin mu, domin ka ce baka sona tun ina ciki, ka so a zub da ni in birariya, don haka kai ba babana ba ne. Na tsane ka, ban san ganin ka har abada, ko a lahira ban fatan gamuwa da kai a matsayin uba. Ruma, kiwo mutane shiru, Hamid ya daka mata tsawa. Shiga da ita ciki Hamid, Momi ta furta a hankali. Ja bayan Ruma ta tana waige-waige. Fahimtar da Hamid ya yi makami take nema don ta illata sa kamar yadda ta yi wa Alhaji Bala. A hanzarce ya riƙo arm ɗinta ya jijjiga. Ki shiga hankalinki, ki rage zafin kai akan abin da ya zamo ƙaddararki. Bata kula shi ba, sai neman kubcewa take sanyi ta kasa, sai ta fashe da kuka. Jan ta ya so mai tana turjewa cikin faɗin, sai na rawa mamana dukan da ka riƙa yi mata har yayi sanadin haukacewarta, sai na fasa masa kansa, shi ma ya haukace zan ji daɗi. Ni ka sake ni in fashe wa mugun banza kai, azzalumi wanda ba zai gamsu game da rahamar Allah ba, insha Allahu a titi zai mutu. Marin da Hamid ya zabga mata ya sa ta ɗauke wuta na 'yan seconds. Ta ja numfashi ta kuma fashewa da kuka tare da ƙwace riƙon da ya mata. Da iyakacin ƙarfinta ya nemi sake riƙo ta. Ta kori shi da duka da hannu bibbiyu. Duk yadda ya so kama ta ya kasa saboda ta koma mai ƙarfi ainun. Hamid, na ce ka kama ta ko ranka ya ɓaci ko? Domin wallahi ka bari ta ji wa kanta ciwo, kai ma ka ji wa kanka ciwon. Momi ta furta cikin ɓacin rai domin ita hangowa take Hamid bai ga damar riƙe ta ba ne ba kawai. Jikinsa na rawa ya kama hannayenta ta fusge ta kai masa duka a hanci. Sai da ya saki ƙara don azaba, amma hango tahowar Momi a fusace ya sa ya haɗe dukkan ƙarfinsa ya fusgo ta ya matse a jikinsa tare da kai bakinsa cikin kunnenta ya ce, ina son ki Ruma, son da ban san iyakarsa ba, don Allah ki nutsu idan har na isa da ke. Ajiyar zuciya ta saki tare da lafewa a jikinsa tana mai da numfashi. Kai min ita gida, ga nan zuwa. To, ya amsa tare da ɗago ta don raba ta da jikinsa, amma sai ta kuma ƙanƙame sa. Kallon Momi yayi ta miƙa hannu ta dafa kafaɗarta. Daughter, sake sa, shiga gida, zai kai ki, jira na a bedroom ɗina. Janye jikinsa ta yi ta tsira wa Momi ido. My daughter. Momi ta kira ta cikin faɗuwar gaba. Limshe ido ta ta buɗe cikin wani kalan murya ta ce, mun tsane shi, amma kuna son mu so shi ne dole. Akan me? Hamid, shigar da ita wurin Umma. Ba za mu je ba, ku bar mu mu kashe shi kawai. Ta kuma ambata cikin zare idanu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Momi ta yi ta maimaitawa, Hamid na taya ta. Yana riƙe da hannun Ruma, wacce ke bin su da kallo. Zuwa lokacin su Umma sun fito harabar gidan, ta dalilin shigar Little da kuka tana ba su labarin abin da ke faruwa. Hatta da Mami tare da mahaifin Ruma sun taho wurin cike da tashin hankali. Ihu ta kwalla ta baya za ta faɗi, Hamid ya taro ta zuwa jikinsa. Abu kamar almara sai ga jikinta ya saki tamkar mara rai, amma numfashinta na fita. Kai Hamidu, sanya ta a mota. Aminatu, maza bishi, ku kai ta wurin Malam Babba. Dama kin san ya taɓa cewa tana da mutane, wataƙila su ne suka hauro. Ai kafin Umma ta kai ƙarshen maganar, har Hamid ya kai bakin mota ɗauke da ita. Momi ta rufa masa baya, abi da lamarin ya jefa shi cikin tsoro. Ya shiga motarsa, Mami ta faɗa suka rufa wa Hamid baya, wanda ke zabga gudu yana kallon fitar numfashin Ruma ta miro. Addu'a Momi ke ta ja tana tofa mata a fuska. Dab da za su isa gidan Malam Babba, ta yi miƙa tare da atishawa. Ta tashi zaune tana kallon Momi. Daughter, na'am Momi. Ta amsa cikin kwaɓe fuska. Alhamdulillah. Hamid ya ambata da ƙarfi. Mu juya gida kenan ko Momi? No, mu ƙarasa. Momi, jikina ciwo. Kuma ni burina na ji masa ciwo, amma uncle ya hana ni. Ki yi shiru daughter, baki da lafiya. Asibiti za mu je? A'a. Komawa jikin Momi ta lafiya tana son tuno wani abu da ta yi, amma ta kasa. Tabbas ta san da abin da ya faru da ita, jinyar da gabbanta ke ciwo. Shafa fuskar ta ta yi ta ɗago da sauri ta kalli Hamid ta miro. Sai kawai ta fashe da kuka tana cewa, da hannunka uncle ka mare ni akan azzalumin mutumin can wanda ya cutar da mamana har ya janyo ta samu taɓin hankali. Muka yi ta rayuwa tamkar dabbobi. Aka keta man haddi, shine ka iya duka na akan sa ko? Shikenan, ni ma na daina son ka. Ba ruwana da kai. Ko magana ban sake yi maka, kuma Momi ce shaida. It's okay daughter, ki yi shiru haka nan. Hamid ya mare ki saboda ya nuna miki kalamanki sun yi tsauri akan mahaifinki ne. Ba wai dan yana goyon bayan abin da ya aikata muku ba.
Shiru ta yi. Ta ci gaba da zubar da hawaye, zuciyar kuma yana yi mata zafi. Momi tana ci gaba da rarrashin ta har suka isa gida. Sun samu malam babba a cikin falonsa na saukar baƙi tare da iyalansa. Sun kewaye shi yana karanta masa tafsiri kamar yadda suka saba yi duk ranakun ƙarshen mako bayan sallar azahar zuwa la'asar. Wuri suka ba su suka gaggaisa da shi cikin girmamawa, sannan Momi ta sanar masa abin da ya kawo su. Kallon Ruma ya wacce kanta ke ƙasa. Rumaisa'u, ya kira sunarta cikin taushin lafazi. Ɗagowa ta ta kalle sa, maimakon amsawa sai ta fashe da kuka. Ya isa, ki yi shiru, Allah ya wuci zuciyarki. Kukan take son shanyewa amma ta kasa. Ba komi, amsa wannan ki shanye. Ya miƙo mata ruwa da ya addu'a a ciki. Hamid ne ya amsa ya bata ta shanye. Zuwa can ta yi shiru, sai ajiyar zuciya take saki. Tana jin idanunta na yi mata nauyi. Jinin da ya zo jikinta raɓar ta yi kawai kuma ya yi tafiyarsa, saboda ai na sanar muku tana da jinnu, amma ba za su riƙa tashi ba. Haka ne malam. Momi ta ambata tana kallon yadda Ruma ke kulle ido tana buɗewa alamun barci za ta yi. Insha Allahu shi ma wannan ya tafi kenan. Dama irin masu neman inda ake tashin hankali ne su maƙale har sai sun ga an yi mugun aiki. To cikin amincin Allah, addu'ar da muka soma ya kore shi don bai ga wurin zama ba, amma ya so yin barna saboda zuciyar cike yake da tsanar abin da ya janyo tashin hankalinta. Allahu Akbar. Abi ya furta cike da mamakin lamarin malamin, jin yana ba da labari tamkar gabansa aka yi abin. Yanzu ku tafi gida, kafin ku isa za ta yi barci. Idan ta tashi zuciyarta zai yi sanyi. Abin da kuke tsoro ba zai faru ba. An jima bayan sallar isha'i sai Hamid ya zo ya amsar mata ruwan addu'a da Zamzam, wanda zan wanke wani rubutu da shi. Ma'anarsa, duk abin da ke damun zuciyarta za ta ji sauƙinsa. Yawan riƙon nan da take yi za ta rage da yardar Allah, za ta ba ku mamaki. Tam, mun gode, suka amsa a tare. To masu saurare.